Manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sarki iyayena Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mun gode wa mamallaki ne mulki da ya kago mu daga babu sai ya bai da mu akwai. Saboda tsabar ya iya aiki, sai siffanta mu da surar da shi da kansa ya ce mana walaƙad karramna bani a sai kama al'ummar da kuma nan ya ce mana kuntum kaira. Dama shi ne ɗayan da ya gama kowa da komai da mulki. Allahu sarki mai dole da ba a gwada masa dole, mai wani irin tasarrufin mulki a mulkin baya neman mataimaki ko waziri da na'ibi, balle kai ka gane sirrin masarautar. A taƙaice roƙonsa nake kwana da salati ga zaɓinmu, faharinmu, gatanmu, sirrinmu, macecinmu, masoyinmu, alƙiblarmu, Annabin 'yan jiya, manzanmu a yau, kuma shi ne dai annabin gobe.
Manzo Allah.
Mai burge kowa ɗin nan, abin ajan 'yan birni wanda mu nan da shi muke kwalliya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Cikakken balarabe malam, tsayayye bai karkace ba, balle a tafiya dinga tasgaɗewa. Nabi da kakam jiki a wani irin mulmula a shafa da bai ba tabo ko da kurji. Ga wani irin yalwar goshi, ga shimfiɗe ɗan gashin gida, ga kuma wani irin dara ido, har da wani dogon siririn zarkwaɗe ɗan karkanci. Malam, ga wani irin girfiyar gashin baki, ga dimfil, sai na murmushi kaga kundu koki kuma tun suna lokawa kaɗan, ga farin haƙori a bakin da haskewa ne ƙanƙanin ruwa, ga dogon wuya gun cikakken namiji, ga shi kyakkyawa kuma uban kyawawa, wanda kyawun da kansa yake neman madadi a ina azulmadadi Maulana Muhammadu Rasulullahi. Ga wani irin kyakkyawan saje malam ya taho ya zama ya yi kwance a wannan kyakkyawar jarfarar fatar ta mai gidan namu Sayyidina da fa'il kalki ilmul arifina wasidatul kalki karamatul zahiri jami'atul khairi manba'il judi ainil aini dalilil qiyamati ni'matul jannati. Kai kadai ga ya Muhammadu Rasulullahi. Malamin da baka da malam, kai ne masani, kai ne abun neman sani, kai ne mai rabo, kuma kai ne abun rabawar. Dama ka faɗi Allahul mudiyu alal qasim, Allah ya kai ka ɗauka ka bayar. Karimi akramu mukarramu nasir al haqqi bil haqqi adi katibul abadi badarar da gurin hakikanin sirrin Allah, kai ne rahamar halitta mai bonanza da kayan Allah. Sha zaman ka lafiya ubangidan mu Allah ma naka ne balle kayansa. Kanzi na Allah ya kake oho, ina ka fara Allah masani, ina ka kai oho. Mazu mazu ɗabu ɗabu basa mu katabu ta haƙo sha kira sha ambato sha bege safawatin la kairul kalki karimin saja fasihul lisan Muhammadu Rasulullah. Annabi da idan ya danno yana tafiya mallam, saboda tsabar isa da kasaita, sai kaga an buɗe masa wata irin umbrella kirar Allah, girgije ne da sako daga sama ya zama lema ne masa inuwa. Sai ka rantse da Allah tafiya fito, to bari iya sai ya burge ka. Ai da ya iya ya fito, in ya zauna sai ka ɗora rantsuwa ka ce wallahi a zaunan ya fito. In ya juya baya gashi ya dan baje, sai ka ce bayan ya fito. Bai tashi bacci wallahi sannan ya fito. In ko ya kuna murmushi tabbi la ilaha illallah. Wani abu sai ban ɗakin mu maulil mawali awwal abidina jahul haqiqati babul abwabi kamal zat shamsul kamali jannatul a'la zahiruz zuhuri ba'dil annabi Muhammadu ya muna isa ba ne haka, saboda tsabar ya isa Uhudu aka ci aka cire idan kata da ya ɗauka ya bayar.
Sallallahu
Aka je Badar aka sara hannu ɗauka ya mai da shi. Malam, ruwa fa aka nema aka rasa, kawai zubo da shi.
La ilaha illallah.
Kallon gaba yake da baya ba tare da ya juya ba. Ya taka dutse da kafa, dutse ya ladabi ya lotse ya aiki jaki kai, saboda tsabar gata shi ba a gaba da gaba da shi.
La ilaha illallah.
Hukuma baya duka ƙofa an yin shiga, ɗiban ruwa yake a rijiya ko ba da guga ba, ga wani irin kamshi ko bai sa turare ba, kai a masoyinsa babu ɗan wuta. Dama haramun alaihi nar qalbun ahabbahu, a masoyinsa babu ɗan wuta. Shi ake wa salati, ba a karɓar sallah sai an haɗo sallah da gaisuwa gare shi. Ba mai bin Allah sai ta kofarsa, kuma tsiya ta ɗaura aure ta tare akan wanda bai son shi ba. Ya fi kowa cikar matsayi, ya taka al'arshin Ubangiji na. Shi yake kyautar aljanna idan ya baka ta bayu. Shi ne kyawun zati, cikar kama halitta suka tattara gare shi. Shi aka bai alkausara, shi aka ɗaga kirjinsa, shi aka bai tutar godiyar Allah, shi annaba ke karkashinsa, shi wanda nike shan madadinsa, shi ya zo da wata irin mu'jiza ta mata kowane annabi, shi aka bai alqur'ani, shi aka tara ilimin kowane annabi cikin littafinsa, shi aka halatta wa ganima, shi aka hore al'ummarsa ko ina masallaci ne, shi aka aiko mutum da aljan, shi duk duniya babu yaran da baya ji, shi ya ga Allah, shi ne ceto, shi ne mai shafa'atul kubra, shi ne mai muqamul mahmudi, shi yake ɗaukar ɗan wuta miyar aljanna, kai shi ne original kowa photocopy.
Ne Ahmadu ne Mahamudu Muhammadu Hamidu Akidu Washidu Sayyidu Sadati Annabi Sa'ibi Kamil Baraya Tajul Ibni wal Karamati Rashid al-Abdi Ainul Kurri Sayyidina Barru Mubarru Mujtafa Muntaka Habibi Karimu Mukarramu Sayyidu Musayyidu Sabiru Masaburu Shakuru Shakiru Halimu Mahalumu Sahadu Sayyidu Aminu Mamun Nasir Mansur Arif Ma'ruf Taqiyyun Muntaka Shafi Mushaffa Ruhul Fuadi Taqabul Kamali Najl Awatiki Hunqaya Hadi Ra'ufun Rahimun Haqqun Qawiyyun Da'in Mad'uwun Kashiful Balwa Rafi'ar Ritabi Nabiyul Huda Maulana Muhammadu Rasulullah. Sharidan Allah, zaɓin Allah, farin Allah, mai Allah, kasan Allah, kaga Allah, kun gana da Allah.
Gaske.
Allah ya ma lamuni, Allah ya cika ka, Allah ya baka.
Sallallahu alaihi wasallam.
A kiyaye ka mai Allah.
Haka yake.
Kai ka san Allah, ba mai ƙaunar ka sai na Allah. Kai, saboda tsabar gata shi kaɗai Allah ke rabon goron gayyata a masallaci. Kaji Allah na saka shi, Allah na wasa shi, Allah na koɗa shi, Allah na kwarzanta shi, Allah na kambama shi. Kaji Allah da kansa na gaya mar wa innaka la'ala Kaji ya ji na aiwa ma arsalnaka.
Khuluqin azim.
Kaji yana summa dana fa kana qaba qausaini. Kaji yana wa ma ramaita walakin Allah. Can kaji yana yadullahi fawqa. Da je na afallahu an ka nace tabbi ka isa ranka ita ɗaya Muhammadu Rasulullahi. Kai, shine gadar Allah zuwa bai, kuma shine gadar bai zuwa Allah. Kai, shine annabin kansa. Eh, haka nace, shine annabin kansa.
Gaske.
Kuma annabin kowa, annabin annabawa, kuma annabin Allah.
La ilaha illallah.
Kai, shi yake da Allah kuma Allah yake da abinsa. Gatan kowa ne, macecin kowa, fitilar kowa da muke takama da shi, takamarsa Allah. Wanda muke nema mai kyakkyawar sura, kai muka so. Duk da ya so kuma zai tozarta ba. Sayyidina Ikililun Baharun Nada Gausin Giyasi, taka daidai na isa da isar Allah. Kai mana isar taka ya mai gida maula masu karɓe mu, shigar da mu fadarka, samu a damanka. Mu san kowa ba, kai muka sani. Mu iya komai ba sai ƙaunarka. Birnin alheri, kogin albarka, kakan shurafa'u, sayyidul wujudi, kashifal kurabi, sayyidina mutassirun nurun la muqaddasin kashiful gummati. Gaisuwa nake hukuma sun rarrashe wanda Allahu yake rarrashin sa, wanda ake bai kowa a dalilin sa, wala farkowa run farkowa da kai nake takama, da kai nake tunkaho. Gyara kiɗi mai gidan sarakuna, wallahi isar isa tana ga manzon Allah. Kai, wa in ba shi ma zai tambayi mushan mataccen damo in ce masa waye?
Babu, sai shi ɗin.
In ba shi ma zai kira bishar ce ke faɗa musu waye? Kai, in ba shi ma zai kira rana, rana ta mace ke ɗau. In ba shi ma zai kira wata. Kai, saboda tsabar gata, shi kaɗai ne yake haka, ya fi haka. Shi haƙƙun ne, shi ƙawiyin ne, Maulana Muhammadu Rasulullahi. A gurguje zan rufe da gangariyar mace, gangariyar mace cikakkiya.
Nana.
Irin mulki, irin gidan annabta, balarabiyar asali, Ummul Shirafa bintu Muhammadu Rasulullahi. Kudu ba ce ko uwar kudu ba, ka duba ka ce ta shoti jani jikanta ne ba kuran shar gaske. In kana takamar ibada ce kai kama kana ai ita sunanta kenan dama Abida, kuma za ki rama zakura yar Aminu jikar Aminatu. Idan kana takamar matsayin sunanta Rahama, babanta kuma rahmatan lil alamina. Kai, ta isa, ta huce isa. Ita kadai sahabiya ce, waliya ce, sharifiya ce, siddiƙa ce, tacacciya mai tsabar tsarki, wacce daga Allah ko sai babanta. Kai mai santa ma gaban wulaƙanci, balle ahalin da zama ƙaunar sa ake gwanjan rahama. Dole a gaishe ki lulu a daidaitacciya, tsaftatacciya, wadatacciya, mai da akwai mai ungo wacce babu ta san aina gidanku yake ba. Hamida, sajida, zamzamiya, makiya, madaniya, nurufin nuri. Ta fi gaban karatu, ta fi gaban rubutu, ta fi mai awai auna, ta fi gaban mai hisabi da rabin ga maka wace ta sai da faɗi macin zahara. Dole in fahari da ke saboda arzikin halitta ce, shugaban shugabanni, kowa ya Duniya kuwar ko tsarkakakkiya, in dai aikin mahalitta ne to bawan gidan ku ne, dan ƴar gata ce, mai daraja ce, mai matsayi, yar mulki, yar gaye dan mata haila, ai isa ce, iyaka ɗaukaka dafa'i jalabi waraka, maganin kowane irin bala'i ce. Duk kuduban duniya kin fice su a gawasin duniyar ma arzikin ku suke ci, saboda bango ce madafar bayi, ko an ki ko an so. Karima azima damina uwar albarka, jikar adana da auta a gidan Muhammadu Rasulullahi. Ka ce Fatima fawa ko yanci zaɓe dai ta ci, yau gobe tana naɗe ta fita da kana mawali. Dole yar gata ta isa, dole shasha ayi mata jinjina. Haske maganin duhu kan wasu Ruqayya matar Aliyu, kadin annabi, sahabin annabi, ƙofar ilimin annabi, inda za shiga birnin annabi dole abu ta kai mijin Maradiya, Sa'ada, Salama, Habiba, Umma, Rahama, Az-Zahra, Fadima. Dole a gaishe ki ajan Larabawa, ma'abuciyar kyau da kyau, ga isa ga mulki, madakata, matsaya, kurewar mukami. Ki yandare kike so abinki ne mai Allah, ki abin da kike so ai babanki ne aqibu dahirun madahurun a fasahul kalki muda hari janani min haminna shamsul maghrib zati annurul badini wa sirrul zahiri tariqatul ghaib ila hadratir rijali hadi katibul abadi. Abu sai da Fatima ke uwar mutane, kakar duniya. Na ce ba za su fara gabanki idan mazan su ne to fake ma.
Gaske.
Batula fitila mai haska kowa, mai isarwa, mai bayarwa. A gidanku ake gwanjan ni'imar Ubangiji, na'ima ni'imar kuwa a lafiya uwa mai bada mama. Gyara kiɗi ga gargasa masu gasa, takawar ki lafiya, gimbiya masarakiya Azahara Fadima.
Alaihi salatu.
Da ku ake rabauta da mukami, in ba ku a faɗa rami. Nazifa, Arifa, Sabira, Masabura, ka ce jini ko ɗauka, na ce in ka ga dama ma ka ce zuciya ta Annabi Ahmadu Muhammadu Rasulullahi. To da nan a nan zan tsaya.
Allah ƙara lafiya.
Allah, ga bayinka a nan gun, kafin mu sanin cewa mu bayinka. Allah, duk wanda ke gunnan yana da wata buƙata, da mu da bukatun mu Allah kayanka ne, bayinka ne. Allah, kai kace a roƙe ka, kuma kai alƙawarin amsawa. Allah, kuma kai mai cika alƙawari ne.
Gaske.
Tunda ka ba mu ikon mu roƙe ka a dandalin da aka haɗu dan Annabi Muhammadu, mu kuma muna da yaƙinin za ka amsa mana. Dama ka ce kana inda zaton bawan ka yake, to mu kuma zaton mu duk abin da muka tambaye ka a gurin Allah za ka yi mana. Allah, muna tawassuli da wanda muka haɗa a gunnan shi dan shi. Allah, dan Annabi Muhammadu. Allah, dan Annabi Muhammadu. Allah, dan Annabi Muhammadu. Duk wanda yake kunne yake da damuwa, Allah ka dubi annabi ka ɗauke damuwa. Allah, duk wanda yake gurin da yake da buƙata, ko mai girman buƙatar, Allah dan Annabi Muhammadu aka biya buƙata. Allah, ka ƙara zubo mana san annabi so mai zafin gaske, ka zubo mana so mai nauyin gaske. Allah, ka yadda annabi ya zama ganin mu, ya zama jin mu, ya zama zancen mu, ya cika zuciyar, ya ratsa cikin jinin mu. Allah, duk wanda yake gurin nan kai mana alfarma da mun koma gida mun ɗora kanmu akan fulo, kai mana alfarma da ganin rangaɗe iyar roɗe iyar fuskar ta Annabi Muhammadu. Allah, duk wanda yake gurin nan, Allah ka kawo dalili da zai je a bana ya kewaye kafa Ka'aba, ya tafi Madina ya gaiso a babbar fada. Allah kai mana haka dan Annabi Muhammadu. Allah, ka saka wa iyayenmu da malamanmu da shehunan mu, Allah ka saka musu da alkhairi. Allah kai mana albarka, ka albarkaci zuriyar mu. Allah, dalilin Annabi Muhammadu, Allah ba ma san talauci. Allah ba ma san talauci. Muna son zuciyar mu ta cika da annabi, kuma hannun mu cika da kuɗi, account ɗin mu cika da kuɗi, saboda mu ji daɗin aiki cikin Annabi Muhammadu. Allah, wanda suka shirya wannan maulidi ka saka musu da alkhairi. Waɗanda suka taso tun da muka zo gurin nan muke ganin iyayenmu mata da matasan da ake taɓarin naira kai ka ce ba a so, haka ake watsi da ita dan annabi. Allah, duk wanda ya cire ɗaya a nan kun ya bayar, Allah ka mayar masa da miliyan saboda Annabi Muhammadu. Allah, muna kamun kafa da annabi, wannan gari na waje ka ƙara mana lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah, ka ƙara zubo adadin san annabi, ka ƙara kunzumin sha'irai a cikin garin nan. Allah, jihar Kano ka kiyaye mana ita. Allah, Najeriya duk bala'in da ya dame mu mun kawo ƙararsa gare ka, Allah ka mana maganin su dan Annabi Muhammadu. Allah, idan wani mai ƙarfi ne, Allah ka karya shi. Allah, Idan wani mai daula ne, Allah ka ƙwace daular. Allah, idan wani mai iyaye ne, Allah ka ƙwace iyawar. Allah ka amintar da mu a ƙasar nan, ka zaunar da mu lafiya dan Annabi, dan Annabi, dan Annabi Muhammadu. Allah ka yarda kai mana alfarma, duk wanda ya koma gurin Allah ka yi dai haɗu da Annabi dan Annabi Muhammadu. Ka yarda ran da za mu tafi daga nan, mu bar nan filin, mu tafi family house, ma'ana lahira, kai mana alfarmar mai gida ya riga Jibril ziga Azra'il zuwa shimfiɗar karɓar ranmu. Wai ga Annabi, ga Azra'ilu, yaushe za ka san me ake?
La ilaha illallah. Wallahi ba za ka sani ba.
Tambayi Shehu Ibrahim.
Radiyallahu ta'ala.
Me yasa ake cewa wai ɗan ɗariƙa in bai mutu baya jin zafin karɓar rai? Ya ce dalilin da ya sa, bari in baka misali a hankalinka. Matan da suka ga Annabi Yusuf, saboda jamala ta Annabi Yusuf suka dinga yanka hannunsu, ba su san suna yankawa ba saboda tsabar ganin Annabi Yusuf, kyan Annabi Yusuf. To idan Annabi Muhammadu ya zo kuma, ya wane ne Annabi Yusuf?
Gaba ubangidan kyawawa.
To idan Allah ya kawo maka Annabi Muhammad a shimfiɗar karɓar ranka, kai jamala Annabi tana gurin, har ka tuno ana wani abu. Wane mutum?
Wane
Allah kai mana alfarma, Annabi girga Azra'il ga shimfiɗar karɓar ranmu, alfarma sirrin da kasa cikin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al bil wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadar miqdar al-azim.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.
Alhamdulillah. Allah.